Kishiyata. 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 Kishiyata.
Ango ka sha.
Wannan turaren basanda.
Bana fito ka buga ni ba.
Wannan da kuke gani shi ake kira da sanda fafin ko kuma abala fafin. Za ku iya samun shi a dukkanin shagunan da suke cikin Najeriya.
Ni na fi so na ɗau wanka, mota a ce ta sha kumfa, in za na zo mu sha hira, sai na jira na ɗau kwalba, feshe jiki ya sha kamshi.
Sai babban ofishinmu da ke kasuwar Sabon Gari, sai kuma ƙananan reshikanmu da ke kasuwar Wambai da kuma kasuwar Kurmi. Ga kuma masu buƙata waɗanda ba cikin garin Kano kuke ba, sari ɗaiɗai ko kuma aerol, za ku iya kiran ma waɗannan lambobin.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Subhanallah. Kin ga, ki yi shiru, zo ki wuce daga cikin kan masu ji halin da ake ciki. Nemi wuri ki zauna. Kin ga, ki shiru. Saboda kar ki bari 'yan cikin gida su san halin da kike ciki.
Ƙyale shi Umma Mero. Ya ci gaba da addu'ar da yake yi ta Allah ya nisanta shi ni da tsakanina ni da shi. Ban taɓa tunanin Abu Humaira akwai abin da zai sa har ya yi wata addu'a da za ta nisanta ni ni da shi. Yanzu Abu Humaira, har ina da aibin da addu'arka za ta kore ni?
Nabila, ina son ki. Amma halayyar da Hajiya take yi, ni in bai cutar da ni ba, zai iya cutar da zuriyata. Dole na tsorata.
A'a Habu Humaira, bai kamata ka faɗi irin waɗannan maganganun ba. Ai ni a tunanina ba a hukunta wanda laifin wani. Sannan duk wannan abubuwan da kake faɗi, Hajiya ce fa ta laifi, amma ba Nabila ba. Kuma ni a tunanina ko dan darajar da take maka na soyayya, ai bai kamata kai mata irin wannan abun ba. Duk halin da Nabila take ciki, ni a tunanina za ka iya zama da ita ko dan darajar soyayya da take yi maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga Abu Humaira, bari in je in same ta saboda kar ta ɗauki mummunan mataki akan wannan magana. Amma fa ina so ka sani ko me ya faru, kai ne da laifi. Gaskiya baka kyauta akan wannan ba. Ai bai kamata kai wannan furucin ba. Bai kamata ba. Nabila, ki yi haƙuri, ki daina yin wannan kukan haka.
Haba Umma Mero, kina ga abin da Habu Humaira ya zo min da shi? Wai Habu Humaira ya fasa aure na?
A'a Nabila, Abu Humaira bai ce ya fasa auren ki ba. Kawai dai ya dai janye jikin shi ne da zuwa wurin ki bisa wasu dalilai na daban. Amma ba wai yana nufin cewa ya fasa auren ki ba. Ke ce dai biki fahimci me yake nufi ba.
Duk na ji komai abin da ya faɗa, duka na naɗe shi a ƙwaƙwalwata, ban manta ba.
Nabila, ki daina faɗin haka. Ba za ki taɓa barin Abu Humaira ba. Insha Allah kuma Abu Humaira shine mijinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya, kin wani ganni kyakkyakkyak wa wani sheda.
Abdulsalam, yaushe ka fito?
Ya, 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 ki daina ce min Abdulsalam. Ya, sai na shiryu. Samfafa.
Kifi. Ne ban hwada da kifi ba. Yawwa.
Kaga, dakata in je in ɗauko plate da cokali ka ci da shi, kar ka lalata hannunka kuma kar ka sa mana cuta cikin abinci.
Small disease can never kill African people. Kwa kwa shekara guda a kurkuku. Ba ma wanki hannu ma muke cin abinci saboda muna bismillah har yanzu mai isa mai mu. Ta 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 kuma bugu da ƙari sunna ce ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wa da hannu yake ke cin abinci.
Haka ne, to Allah ya ƙara mana son ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Zan ɗaga miki ƙafa tun da cikin ambaci shugaba.
Sannu da dawowa.
Ba yawwa ba. Ta baki san inda nake ba da baki je ke da mai gidanki. Ba ku je kun dawo da ni ba. Ta tun daga Kurmawa na tako ƙafata a gidan nan na taho da ƙafata. Ko ke ko mijinki ke wane ya je taho da ni za ta ki wani ce mu ta sannu da dawowa.
Mu je mu dawo da kai, makaranta muka tura ka, balle mu ce an yi hutu za mu je mu taro ka, sai ka ce daga wani wurin kirki ka taho.
Kin fa san ko mijinki ma ba tsoron sa nake ba. Sun san ta ni fitina ta fita su. Kwa kwa ina masu biyayya ne saboda mahaifiyanmu. Ke kin isa ki ce zaki ki ga yan wani wannan.
To ai ni din ma ban canza ba, haka yadda ka sanna haka ka dawo ka zo ka same ni.
Na lallata mace fuska da sanfafan nan.
Allah ya baka haƙuri Abdulsalam.
Ke talla kakki kuma ce mun Abdulsalam. Suna na Dijango.
Wai wa zan kira ka Dijango? Ai Dijango sunan yan shaye-shaye ne.
Kina buƙatar taliki. Ke wato ni ɗan shaye-shaye ne. Ke kalli ki da nan. Ni na gatawa. Na gode wa Allah. Saboda baiwar da Allah ya yi min ta ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ki tambaye mijinki kafin mahaifiyar mu ta rasu, ni ne mutum na ƙarshe da take kira ta yi addu'a ta ce Allah ya shirye ni. Tana so na, ina son ta ta baji. Ta yi min addu'a. Ke ko ga kinan wa wasu ma sun ce juya ce ki ba ki haihuwa, ba ki san wa za ki haifa ba. Kina kallo na har ki zo ki zagi halitta ta ko wani abu na ɗabi'a da mai duka ya jarabce ni da shi.
Kar ka man baki, ni ba juya ba. Insha Allahu zan haihu kuma ba zan haifi ɗan da zai ce na baje ba. Ta kai mahaifiyarku ta baje, ta rasu.
Ke ni ba jin kunya zan ba in karera yaki. Da na ce bajewa abu mai muni na faɗa yare ne na ce ta baje. Ke dama ba mutunci ne da ke ba, ke da masifaffen mijinki gwara in ware in je inda ake so na. In ya dawo ki ce mai Dijango ya zo, an yi oncenin ɗina kuma ina nan na fito in mayar da komaɗa. Ki zauna da ni lafiya har in ga gama rayuwata ni in koma ne tafiyata.
To ai mai ran bata nan.
Ina ta tafi? Wannan na ga mamma masu kyau ne, nawa ke sayar da su?
75,000 na siye su. Dan Allah ka je, Allah ya tsare hanya, ka je in ma mai ran bata nan ka jira ta.
Wannan mai kifin na ci ganimarta.
Wani ganiman ta kai da kace baka cin kifi?
Zan yi sadaka da kifin sai in ci ganima wannan abas.
To ai akwai babbanta a kicin. Akwai wanda ta fita girma a kicin. Yanzu babba za ka je ka ɗauko a kicin?
Ba dukiya ɗan uwana ba ce, in ya baje ina da gadansa.
Haba Bilki, ta yaya hankalina zai kwanta? Ki duba ki ga irin maƙudan kuɗin da na kashe, amma har yanzu aikin nan bai ci ba. Hankalin fa Alhaji har yanzu akan Mero yake.
To ai yaya, an yi mai wuyan tunda aiki ya kama Mero. Kuma shi ma Alhajin a juru zuwa rafi, ai wata rana za a dace.
Haba Bilki, bayan yanzu gashi nan ta soma jin sauƙi ma?
Kai haba.
Fuskarta duk ta fara washewa. Allah kaɗai ya san wani shi'umin boka suka samu ya karya wannan aikin na zumbur.
Idan ku haka ne, dole mu koma wajen Zumbur.
Gaskiya ba zan kuma komawa gurin zumbur ba. In dai da wani sai a canja. Amma ba zan kuma zuwa in kuma ƙona kuɗi na ya tafi a banza ba.
To shi kenan yaya, kin ga Rashida tana da irin wannan malaman da bokaye kala-kala. Sai mu kira ta kawai, akwai wani wanda ya fi shi ba sai a sauya mana shi ba.
Shi kenan kuwa.
Ha.
Ke rainin hankali kika ce guda. Eh, sorry sir. Yanzu ɗazu na dawo, na zata kana gida, na zo in ci albarkaci a nan. Tafi ɗaya gidan ma in ci, a samu kula da.
Kai Abdulsalam.
Point of correction. DJ Dijango. Har yanzu I'm not qualified a kira wani da Abdulsalam.
Oh, shi mahaifin namu da ya sa maka suna Abdulsalam, wato kuskure yake nan ko? Za ka mai gyara.
A'a, shi ya daidai. Sunan ne mai daraja Abdulsalam. Kuma ni har yanzu ban shiri ba. Shiriya ta Ubangiji ce. In ta zo zan shiryu. To, don lalata suna mai daraja da mai gidanmu ya saka min, shi isa na ce a kirawo ni da Dijango. Ranar da na shiryu sai a ci gaba da kirana da Abdulsalam.
To ni ban ga daman kiranka DJ din ba, Abdulsalam na ga daman kiranka. Sai ya ko zan ci na jaki ne? Wato shine daga dawowarka za ka fara da matata kenan ko?
Ai baka san ma me ya faru ba. Abdulsalam ya dawo, yanzu za mu sha fama. Kulolin nan ya tambaya ya ji masu tsada ne. Shine ya ɗau wannan wai zai ci ganima. Na sama na kaɗa shi kicin sai gashi ka zo.
Ke shiga tsakanin ƴan uwa.
Kai, zan sharara mamari wallahi. Mata ta haka lakana magana da ido a tsaitsaye haka.
Na gode wa Allah. Da dama a ce mama tana da rai. Na ji wata 18 na yi a kurkuku. Na fito, kai ne babban wan, babban wa uba, ka yi min celebration ko kumar nan na dawo, ko ka je ka siyo bunsuru a yanka a yi min murnan na dawo, amma ji ka biye mata.
Saboda daga Makka ka dawo kenan ko? Bari mu zo mu yi ma yanka, mu yi celebration. Ko ba haka ba? A yanka bunsuru, wato raɗin sunan da suka maka a cikin firsin DJ ka fito da shi waje kenan ko? Na jaddada. Ko kuwa? To ban ga dama ba. Ba wani DJ da zan kira ka, kuma ba wani celebration da zan yi dan dawowar ka. Ka dawo mun cikin gida da jarfa ka ce in celebration, celebration din me zan yi? Abdulsalam na ga daman kiran ka.
Shikenan, tunda ta ɗan kwali ya ja hula.
Kwarai kuwa, in ka ga dama ka ce gyale ni ma ya ja hula, ba dan kwali ba. In ka sake ranka zai baci. Kin ga bashi duk inda zai je je ya daɗe bai je ba.
Ni yanzu damuwa na ma abincin ne, duk ya sa hannu ya daddame su.
Da complete kawai zan sai da zan ɗiba ci.
Domin rabawa al'umma magunguna kyauta fi sabilillahi domin rage musu raɗaɗi na rayuwa da kuma damuwa. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar ba da magani akan matsaloli da suke damun al'umma. Cibiyar mu ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma kamar yadda ta saba yi a duk shekara, tana ɗaukan wasu lokuta domin rabawa al'umma magunguna kyauta.
Wannan cibiya za ta fara wannan aiki ne daga jihar Borno, inda kuma za ta kewaya duk inda rassanta suke a jihohin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Al'ummar Maiduguri birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina miƙa gaisuwa ga zaɓaɓɓen gwamna Babagana Umara Zulum. Haka ina miƙa gaisuwa da girmamawa ta ban girma ga mai martaba Shehun Borno, wanda masoyi ne kuma uba ne ga wannan cibiya ta Alhikima, kuma ya sa mata albarka shi da bakinsa. Muna godiya mai martaba. Wannan cibiya za ta ba da magunguna kyauta fi sabilillahi a cikin garin Borno tun daga ranar 12 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023, wanda zai kama ranar Laraba kenan, inda za mu yi tsawon sati ɗaya muna raba wannan magunguna kyauta a cikin garin Maiduguri. Iyakacin abin da za ka yi in ka zo Alhikima kawai za ka yi rigista da wannan cibiyar, daga nan sai mu ɗau magunguna na duk larurar da take damun ka mu baka kyauta. Wannan tukuici ne daga cibiyar Alhikima. Za mu zo cikin jihar Yobe cikin garin Damaturu, kuma ina amfani da wannan dama wajen gaida gwamna na Mai Mala Buni, kuma ina mai fatan alkhairi, kuma ina gaida mai martaba sarkin Fika da duk sarakunan da suke jihar Yobe. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙo gaisuwa ta ban girma. Za mu zo cikin garin Damaturu inda za mu raba magungunan mu kyauta fi sabilillahi a nan birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, tun daga ranar 25 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki har zuwa ranar 31 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023. Idan ka zo kawai za ka yanki rigista ne na cibiyar Alhikima, daga nan a baka magani kyauta fi sabilillahi har tsawon wannan kwanaki 5. Zan sake zuwa garin Potiskum bayan na bar Damaturu, nan ma zan raba magunguna ne kyauta fi sabilillahi ga mabukata waɗanda suke da larurori kuma ba su da halin siyan magani. Wannan cibiya za ta faranta musu, inda za mu fara wannan aiki ne insha Allahu a cikin garin Potiskum a ranar 5 ga watan 8, wanda shine zai kama ranar Asabar, inda za mu yi aikin har zuwa ranar 10 ga watan 8, inda zai kama ranar Talata. Dama ce ga mutanen Potiskum da kuma al'umma da suke makwabtaka da garin Potiskum su zo su karɓi magungunan Alhikima kyauta. Mun tanadi magunguna akan larurori masu yawa, musamman matsalar typhoid da malaria, matsalar ciwon sanyi na mata da ma na maza, matsalar basir, matsalar olsa da ciwon zuciya, matsalar ciwon sanyi da ciwon gaɓoɓi na ƙashi, matsalar hawan jini da kuma matsalar ciwon suga. Haka kuma da ɓangaren maza masu rauni wajen iyali, da ɓangaren matsalolin aljanu, matsalolin sihiri, kai da ma matsalolin da lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba. Mun yi alkawari Alhikima ce wacce ake karɓar magungunanta masu daraja da maƙudan kuɗaɗe. Yau ta ware wani lokaci domin faranta muku al'umma, ta baku magunguna kyauta. Ku yi amfani da wannan dama domin mu samu addu'o'i daga bakinku. Ni Abdullahi Alhikima da izinin Allah zan cika wannan alkawari in akwai rai akwai lafiya. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga sarakunanmu na Najeriya baki ɗaya da shugabanninmu na siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki. Idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi. Idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba.
Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska? Ina masu buƙatar yin aure? Duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zurot SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan kemikal ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. Amfanin kemikal ɗin a jikin jinin mai cutar HIV, lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen, shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani suna baiwa mai cutar. To shi kemikal ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne. In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana 2 in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa ba ne ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila shashi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita, kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, sha ki ji a ɗanɗanonsa yake.
Malam, ni da ba ni da cutar sikila na sha magani?
Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake?
Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma?
Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya shansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarkar duk ɗaya ne. Naira 5,000 ne kacal abin sadakarsa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna aiki duk ranar Litinin da Talata. A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Ciwo ne farar ɗaya yake shiga, amma sauƙi sai a hankali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, yayi hannu.
Na'am.
San da zuwa.
To fa. Kai. Wannan irin jaraba? Ni na rasa wannan irin mayan naci. Ke duk sanda za a zo kina leƙe da yarinyar nan, me ya haka? Ki dinga barin ta mana ta sarara. Haba da Allah.
Haba ya hannu, dan Allah dan annabi ya kake Labila, da Allah zauna. Ya hannu, me ya haka dan Allah?
A'a, Umma Mairo, bari zan tafi, idan ta tafi zan dawo.
I zaman ki kin ji.
Ke, kama hanya ki wuce jiki. Kike kallo na. Na tsani yarinyar nan ba ta da kunya, ido kiri-kiri haka za ta ga ta tsatsare ka da ido tana faman kallon ka. Ke kuma ita ce mutum a wurin ki.
Haba yaya hannu.
Algungumai guda biyu da ke da ita. Bismillahi.
Yaya hannu. Labila fa wallahi ba haka take ba. Halinta ya sha bamban da na mahaifiyarta. Inda ma mahaifiyarta ta bi kwata-kwata Nabila ba nan ta bi ba. Hajiya Nabila ba ta da matsala kwata-kwata.
Kike wani gwagwa mai numfashi, kike wani kallo na, kike wani iri to dokanni. Na ce ki da ke ni mero. Ai da wannan kallon da kike min da wannan gwagwa mai numfashin, gari ki sharare ni da mari sai in san matsayina a gurin ki. Sai in san wannan yarinyar bare ta fi ni matsayi a gurin ki. Haba da Allah. Na Allah duba ki sai faman wani soshe soshe kike kina wani rangwada kai, ba ta da matsala ita tana ƙaunar ki. To ko tana ƙaunar taki, a zahiri kika gani ba san zuciyarta ba. Ba mamaki ba komai a cikin zuciyarta banda sharri, kila ma leƙen asiri take ta ɗauka ta gunsa ta je ta fesa wa uwarta gayyar tsiya gayyar mugun abu. To ko tana ƙaunarki, ni ba na ƙaunarta. Kuma duk irin abin da za ta miki, ni inda tsatsona Hajiya ta bawa ne ba za ta burge ni ba. A banza a guri na man kare. Haba.
Yanzu dai yayi hannu dai ba wannan ba. Allah ya baki haƙuri. Yanzu dai ya ake ciki?
Haba, na ɗauko zance farin ciki ya lulluɓe ni in zo in hira da ƴar uwata, da na zo in zo in tarar da wannan yarinya ta tasa ki a gaba tana faman murgina kai ya na uwar tururuwa. Gaba ɗaya saukiyar take daga kan abin da na taho da shi. Da na ganta sai in ji wani ɓacin rai, wani abu dukuku ya zo ya riƙiya ya tsaya min a nan. Kai.
To yaya hannu, ina jinki.
Albishirinki.
Goro.
Labari ya zo baki ɗan uwata. Saura sati guda koma ta gidan makaranta.
Yaya hannu, shi abin ya zo.
Abu ya zo nake gaya miki, kuma duk wannan aikin ba aikin kowa ba ne illa aikin ɗan Muƙyaƙis.
Yaya hannu, mun ƙaƙis kuma?
Muƙyaƙis mana. Ai kaɗan da aikinsa. Ke ma da kin yarda da abin da na karɓo miki, da kin yarda da shi, da yanzu wani zancen ake ba annan ba, da yanzu kin kiyaye samal yana faman sheki. Ita kuma mutsiyaciyar ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya tana can da yanzu tana wari. Amma kika ce baki ji ba baki gani ba saboda kini bibi da kutun gwila irin taki. Da sanabe da san a sani.
To ai yaya hannu, ni a haka ma jikina alhamdulillahi. Kina ganin yadda sauƙi ya samu? Zo ka ci.
Ka gode wa Allah a duk cikin halin da kake. Baki ji abin da aka ce baka gode wa Allah ko a bakin kura kake ta dalaba haƙoran ta biyu ta saka ta tsakiya. Ka ce alhamdulillah inda ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya.
A'a, wani ne ke tarka sallama?
Wallahi.
To ya gidan?
Ya ne na ganka duk yanayin ka duk ya canza kamar kana cikin damuwa.
Wallahi tun ɗazu in saka wannan wadannan, saka wannan wadannan. Wallahi kana ne cika yake da matsaltsalu.
Matsaloli. Kai ma ne na gaya maka. Ka fita daga sabgar yarinyar nan. Ka fita daga sabgar yarinyar nan ka ci gaba da harkokinka. Amma ka ƙi, ni na ga yadda kana ce yarinyar nan, ni na rasa me ka gani a jikin yarinyar nan kake bibiyar ta haka.
In kana wasu abubuwan bana damuwa saboda baka san me ya so ba. Amma da ka san me kalmar so ba za ka dinga gaya min wasu maganganun da kake gaya min ba. Amma duk da baka san so ba, na san idonka ya san kyau. So haka ba wanda zai kalli Fadila ya ce ba ta da kyau ko kuma ba ta yi sa aure ta ba.
Kaga, na san dukkanta dai bata zata da kanta da Lantana ba.
Au haba. To barka jin gaya maka. Ni ba nan ne ya dame ni ba. Abin da ya dame ni yanzu shine mama ce ta dage sai na je na ga 'yar gida goggo. Wai wata yarinya Asiya, wata 'yar kankanuwar yarinya wanda zan je gurin ta je mu je ta kammala ita. Wallahi na marasa ta ina zan fara.
Banda abinka, ta ina ko za ka fara? Ai abin da za ka yi shine kawai ka je kai wannan auren, ya so ka je kai auren huce ta kai.
Kai, yarinyar gaba ɗaya bata fi shekara 20 ba. To yaran yanzu wannan 'yan tarkon alƙalin ina ma ga baka ce kana son su ba sun raina ka, ballantana ka ce kana son su. To yanzu ina zan ce mata ina son ta, nace ba ta so na fa, shikenan fa na faɗi ba nauyi fa.
Kaga, ni fa wannan abin daidai aka yi. Don wannan ni ina kamar ma mafita aka neman maka. Kawai ni abin da yake tunani shine in ba sun yi daidai wannan abin da suka yi maka. Da ka je ka bi wannan yarinyar Fadila tana wulaƙanta ka, ba gwara ka je ka yi abin din ba, ka je ka ɗauki wancan din ba.
Na wannan ina bar wannan maganar. Wala ba zan iya ba ma. Ai ni babu wata yarinya da zan aura ko da ban samu Fadila ba. To garin tafi wani guri can in je in nemo tsari na, zaɓi na daidai da shekarun da nake so, amma ba irin wannan tarkon alƙalin ba. In samu wacce za ta ajiye min magaji a cikin gidana.
Wallahi Sufiyanu, duk laifinka ne wannan abu. Haka kawai kana zaune lami lafiya da kai da matarka. Kuna son juna, kawai ka tashi ka je ka sake ta. Kuma yarinyar nan ba irin faɗi tashin da ba ta yi a kanka. Tana bala'in son ka, kuma kai kana tunanin za ka iya samun yarinya da take son ka kamar Lantana. Yarinya take kula da kai ta duk abin da kake so, kuna zaman lafiya.
Da Allah duk ta yi duk abin da ka faɗa ta yi min, abu ɗaya ne ba ta yi min ba.
Menene?
Ba ta ajiye magaji ba, ban da magaji.
Magaji? To ko kai me kake da shi da magajin zai gada?
Ok, ka zo gidana ne ka ci mutunci na. Ko yaya?
No, ba magana cin mutunci ba.
A magana cin mutunci ne wannan. A wala wannan cin mutunci ne.
Ai ana gado, ana aje yaro ne gaji mutum in yana da abin da ya ajiye, amma kai baka aje komai, me zai gada?
Haka ne mana, talauci ni na siyo kaina. Ni a haka alhamdulillahi, kuma haka ina da burin cewa na haihu in hayayyafa a gaje ni. So da haka a banni in je in nemo wacce nake so in aura, ran da na koma ga Allah iya abin da na bari din ya gada. Ba na tunanin ni ma zan dawwama a haka. Ina neman Allah ya ban dan shi ke barwa.
To ni dai ba zan ci gaba da ƙin gaya maka gaskiya ba, Sufiyanu, a matsayinka na amini na, ba yadda za yi ƙyale kana shiga irin wannan abubuwan kana wahalar da kanka. Wallahi in dai baka je ka nemi Lantana ta yafe ma irin abubuwan da kai mata ba, wallahi ba lalle ne ka samu mace ka aura ba a wannan halin da ake ciki. Na gaya maka.
Allah kai mu Ramadana in samu bari in dora ka. In ya so duk ran da na samu wacce take suna nake santa, ka je ka yanke ahalina ko ka yanke zuri'ata ka hana ta ta aure ni Kamalu. Kaji?
A ni ba haka nake nufi ba.
A haka ne mana.
Kaga, ni fa ba haka nake nufi ba. Kawai na sani ne akwai zunubai a ƙasa. Kuma yarinyar nan ka zalunce ta, tana buƙatar ka je ka nemi gafararta, kuma kai ka san Allah ya hana zalunci, kuma shi ma baya son ai zalunci.
Ma, Mero! Anti Mero! Ma, Mero! Allah, ke, gidan nan ya hargitse. Ko ta dane drinks, lemo, wane, duk za ka same su a nan. Duk sai hankali. Mero! Dalla ki ke ma dan ina ne.
Malam, lafiya?
Ke, Malam Dagana, raƙumi kenan dalla. Sunana Abba Citila Godi Jango. Ke dai na san ba ƙanwar ma Anti Mera ba ce ba kuma ƙawarta ba. Saboda ta na san yan uwanta da ƙannanta da kowa da kowa. Wace ke? Ko ba kya ji a nemi?
Wace antin kake magana? Lallai babu shakka kai ne, na taɓa ganin hotonka.
Wa wane ma da zaki mu ni ne kika ga hoto na a ina? Ma Mero, dalla an zo ana ma ana ta kiran ki kin wannan. Ma Mero.
Kaga da Allah dakata. Ka daina ɓata yawon bakinka. Mera bata gidan nan. Ni ce yanzu a madadinta, ko kuma in ce maka ni ce sabuwar antinka.
Ah, ni ke ce antina.
Cas.
Na layi da to. Ko giyar wake ya sha, ke wannan faratin ke ba zai wani aure ki ke ce.
Idan bai sha giyar wake ba, ai ya sha giyar soyayya. Idan me da ka sani a gidan nan, sai ka je ka dawo da ita. Saboda ta jima da fita daga gidan nan, har kaddara ta kai ta wani gida. Kaga, ni ba da lokacin magana da ɗan daba. Ka gane ai.
Ke! Ma, ha, ha, ko ki fito ne miki hukunci cikin ruwan sanyi, ko kuma na biyo ki dan na san ɗakunan gidan nan, sai dai miki mugun jahilci.
Ikon Allah. To ita kuma wannan kukan me take? Ta tsaya ta yi fama kuka take, komai yake damunta Allahu alam. Ba da rashin ci ba rashin sha. Kuma magana a garin nan ta Alhaji ko kuma wani ko mafarki mugun mafarki tai za a kada Alhaji a takara. Bai ba. Yeah, no, wait. Kai, kai. Aka ba mutumin da ya dawo. Sarki kai ba au. Ce goga ne da kansa. Wannan yaron ne, au, sai yaron nan ne. Aka zuwa.
Nabila, me yake damun ki haka?
Abu Umaira ne ya fasa aure na.
Mene? Ya fasa aurenki? To akan mene?
Wai tsoro, ni ma ban ji komai ba dai, amma na je na faɗa wa Umma Mero. Wai tsoron Hajiya yake shi yasa.
Dama na sani duk wayan abubuwan da take na san ƙarshe dai akan mu zai ƙare. Duk wannan abin dalilin ta ne.
Ni na sani magana aure ce ko? Ya fasa. Haɓa. Ni na san yarinya ke yi kuka. Na san arina. Amma kuma wannan ikon.
Assalamu alaikum.
Me haka?
Hajiya, kin gani ko Hajiya? Kin gani ko? Kin ga abin da ke fara jawo mana ko? Yanzu sanadiyar abin da kika yi, Habu Maira yana ƙoƙarin ya janye auren shi da Nabila. Wai dan Allah Hajiya, me isa ba za ki ɗau kaddara ba, ki bar wannan abin zuwa ga Allah. Ki haƙuri mana. Wannan rayuwa fa ni ba komai na ɗauke ta ba yanzu. Tunda mutuwa yau ko gobe, Hajiya za ki iya mutuwa gobe.
Kai, bayan zaman Mera a cikin gidan nan, abu na biyu da nake baƙin ciki nake takaici bai wuce auren Nabila da wannan kalataccen mutumin. Kuma tun da na ji ya ce ya fasa, ba wanda ya fi ni farin ciki. Dama akwai hanyar da nake so in bi in ga na raba wannan auren.
Haba Hajiya, wannan abun fa duk mu kike ɓatawa fa. Eh? Yanzu ko waje idan na fita, wallahi har kunya nake ji, saboda irin kallon da ake mana. Kuma duk sanadiyar abin da kike yi ne. Yanzu kuma idan na shigo cikin gidan nan, wallahi Mudi bana iya tsayawa na kalla.
Tunda muka ma Umma Mairo da Abu Mairo wannan abu.
To tun da haka ne, ka gane? Daga yau sai ka je ka canja uwa. Sai ka ce ni ba uwarka ba ce, Mera ce uwarka, ka je ka yi shela a duniya ca Mera ce uwarka.
Hajiya.
Ka canja uwa.
Hajiya, ba abin, amma dai Hajiya ki duba abin nan. Ni kaina yanzu idan na tashi Laura ba za ta au. To.
Shashashan banza. Ai ni kamata ya ku gode. Da Allah ya taimake ku, Alhaji baya aure aure, da yanzu ba kuna da ƴan uba a cikin gidan nan, da yanzu ba a san ma duniyar da kuke ba. A'a. Wani irin yara ne wannan ba sa ganin abin da nake ƙoƙarin da nake duk a kansu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maraɗi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da Nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Ni ne Malam Kamilu, shugaban cibiyar nan ta 'yan uku kyautar Allah, wadda ta shahara wajen ba da maganin asma ko hanta ko ƙoda. Ina wa'annan Allah ya jarabe su da ciwon hawan jini ko kuma kansa watan daji, da ciwon paralysis watan larurar ɓarin jiki, da kuma cututtukan da sanyi yake haifar da su. Allah cikin ikonsa idan har aka zance wannan cibiya ta mu ta 'yan uku kyautar Allah, larurukan da muka ambata a cikinsu za su warke a jikin mutum cikin taimakon Allah.
Babban adres ɗinmu yana garin Kanya Babba, Babura Local Government, Jigawa State, ko kuma a garin Huguma.
A mazauna garin Maiduguri, ku biyo mu, za ku same mu a unguwar Kaleri. Ya kuma zauna birnin Kano, muna nan zaune a unguwar Gaida Geza. Ya kuma su neman mu, ku neme mu a lambar wayar mu kamar haka.
Lantana, jikin ne har yanzu? To ki tashi mu tafi asibiti mana, zazzaɓi kusan sati ɗaya kuma ya ƙi sauka, wanda mu je a duba ki me ke damun ki.
Lantana, ba zan je asibiti ba. Saboda ina tunanin hasashen da nake, kada na je likita ya tabbatar min da hasashen da nake gaskiya ne.
Amma dai ai gwara mu je a duba ki ko? Kya ta zama da ciwo ne a jikinki?
Raliya, ba zan je ba fa. Saboda ba na so in je ni likita ya gaya min abin da zai sa ya ja mana lokaci tsakanin aurena da Jamilu. Saboda dogon burin da na ɗauka, don haka ba zan je ni ba wallahi.
Sai ka ce kilishi a ranar Allah.
Gani.
To ga ki sai me? Ke da Allah bana sanar shi kin ji ko? Yo hannu ke da kike kalle ne kuke ce min gaki. Haka ka so ki mini? Na tsinka miki mari.
Oho, ni ba an ce min ka zo kana kira na ba, gani na zo ka faɗi abin da zaka faɗa don sauri nake.
Ita gwaggwana ce ki zo ki same ni, cewa ta in kika zo ki mun rashin kunya ko kuma a'a yaya. Yo dudu zuma nawa kike wai? Kalle ke tsaburbur da ke. Kafu zuru irin ki wannan ake ce kafu zuru a ran layyabi la ilaha illahu kafu zuru ce ke. Kuma da kaddara mai kana za ce magana da ke. Ba na san iskancin banza ba fa. To in mace ce zo gurin kin same ki mu yi magana da ke mu zo mu daidaita.
Da wa zaka daidaita? Tab.
Ke dudu nawa kike? Kalle ki fa kamar ruwan aski fa.
Banda ma bin magana iyaye kafi zuru irin ki me zai kaki wannan da miki yam lokaci na tafe ki soye kin cinye ki ja'irar banza ja'irar wofi miki. Hello? To menene kuma menene?
Hello Safiyanu, don Allah ka zo, ka ga Lantana ce ba ta da lafiya.
Ke da Allah ki dakata ki jikin jiko. Babu igiyar lantana a kaina. Mun rabu na sake ta. Abin da ya shafi lafiyarta ba abin da ya dame da shi, ki kirawo babanta ki gaya masa.
Kuma na ga duk garin nan ba wanda ya fi kusanci da ita sama da kai. Duk da cewa babu aure a tsakaninku, amma tana zaman idda ka ne. Kaga kenan da akwai haƙoƙinta a kanka. Kaga yanzu sai ka zo mu je mu kai ta asibiti.
Ba zan zo ba. Idan ba za ki iya kiran shi ba. Eh a ni na kawo ta gari mana, amma aure ne ya kawo ta ba shashanci ba. Yanzu kuma babu aure, so da ba zan zo ba, duk abin da za a yi da Allah kin ji ko?
Haba Safiyanu, don Allah ka daure ka zo mu je mu kai ta asibiti. Wa gare ta a garin nan sama da kai?
Banza aikin wafi, ana gaya miki magana kina mutane shi.
Dama abin da ake faɗe da gaske ne ka yi wa Lantana korar kare?
In kika ƙara wata magana sai na tafka miki mari. In kika ƙara gayan magana mara daɗi fa, za fa mu iya kwashi 'yan kallo da ke fa. Ina gaya miki fa. To.
A sauka lafiya.
Me kika ce?
Salamu alaikum. Hajiya Rabi, Yusra, Muhammad Awal, na tare ku ne don ɗan ja muku kunne kuma in yi muku nasiha. Kun san dai yau za a ɗaura aure na da Hannatu, wanda in Allah ya da gobe iwar haka ta tare a gidan nan. Ina fata Hajiya Rabi za ki koma haƙuri akan haƙuri. Hajiya Rabi kina nan a zuciyata, ba zan manta ba. Zan rama halacci da halacci. Wannan al'amari Allah ya kawo shi ba kuma yadda aka iya. Saboda haka ki koma haƙuri akan haƙuri, ina haƙurƙurtar da ke. Yusra, gobe za ki sabuwar uwa Hannatu. Ina fata za ta sami biyayya daga wajenki, ki riƙe ta mahaifiya. Muhammad Awal, kai dama ba sai na gaya ma ba. Mahaifiyarka ce ta barka kana ƙarami, kuma yanzu gashi za ta dawo ta same ka ka kawo gaɓa. Ina fatan yadda na san ka da biyayya da ƙwazo akan yadda kake mun, ita ma a ci gaba daga inda aka tsaya. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Hajiya Rabi, kina da wata shawara ko wani abu da zaki ce? Kaki mun haka Hajiya Rabi, ban zaci haka daga gare ki ba. Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan minha. Yusra, ki yi haƙuri kin ji? Hannatu ita ma za ta riƙe ki ɗa. Ba abin da za ki samu canji insha Allahu. Ki yi mana kyakkyawan fata da kyakkyawan zato. Muhammad Awal, dama dai kai ba sai na ƙara gaya ma wace ce Hannatu ba. Hajiya Hannatu dai ta bar gidan nan tun kana ƙarami. Yanzu kuma za ta dawo ka kawo gaci. To da Allah a yi abin duk da ya kamata na kyautatawa yadda na san ka da biyayya. Allah yi wa rayuwa albarka. Shi ne dama ɗan tambihin na dai da na tara ku.
Haba Umma, Umma ki daina kuka. Menene abin damuwa don Allah? Wannan kukan da kike yi ba abin da zai hana ko kuma ya ƙara. Don Allah ki daina kuka.
Yusra.
Na'am Umma.
Da kin san abin da yake sa ni kuka, da ba ki ce in daina ba. Yusra, ba ki san wace ce mahaifiyar Auwal ba. Da kin san halinta, ke ma da kanki za ki taya ni kukan nan.
Umma ki daina kuka.
Abin da sa na kirawo ki, abin da ake gudu shi ne ya faru. Amma magana ta dan Allah, Allah ne ya ban make ta ba. Domin yarinya ce mara kunya, kuma ba za mu taɓa jituwa ba. Dan magana ta gaskiya ba na son ta, sannan yarinyar nan ta yi ƙanƙanta ga rashin kunya. To dama na je ne saboda umarnin Umma.
Kar a ce ta kawo abu ni na ƙi a ce na ƙi dangi. Don haka na kira ki ji saboda haka me ya shawara ta ina za a fara? A ke gani za a yi.
To, shawarar ce a nan da guda ɗaya ce. Kawai a je a samu Umma a gaya mata gaskiya, ko ba haka ba? Tunda kaga kaf danginmu babu wanda bai san siya gidan su yarinyar nan yanda tarbiyyar su take, gaba ɗaya ba su da kunya.
To za a wani guda ɗaya. Ke in kin je kin san za ki bi abunku na mata ki fara gaya mata cewa fa ba fa ya santa. Duk da wancan karan kin goyi bayan ta dan ke kan kiɗin haushin ki nake ji ba ki ga ba saka miki fuska ne ba yanzu. Tun da wancan karan ke ma kin goyi da bayan Umma, kin goyi da bayan aje a nemi wannan yarinya. Yarinya ai kankanuwa sai rashin kunya kamar da ta gada ka zo ta sha nono. To da na biye mata ba dan Allah ya kiya ba, da yanda na kai mata duka da na same ta ko doki na samu sai ya tafi ko ya raunana. Ya ta shige cikin gida a guje. To banda na kai zuciya nesa da sai in ta da yaƙi a dangi.
Wanda ma dai da baka yi haka.
Amma Allah ne kiyaye.
A'a, wanda ma dai da baka yi hakan ba. Ni kawai sai a je a samu Umma a gaya mata, ko ba haka ba?
To shikenan. Ki tashi ki koma. In dai ki gawa da cikin ladabi ne da biyayya da yadda kika saba dai. Ni ko na zo sai in karasa.
Insha Allah.
Ki gaida gida.
Sai an jima.
Lantana, Lantana, jikin ne? Ki tashi mu tafi asibiti. Ke kina da kafiya wallahi. Sai ka ce baki da ilimi, ki tashi mu tafi mana. Da iliminki da komai amma ki ƙi yarda mu je asibiti. Assalamu alaikum. Wallahi jiya Jamilu ka kirawo ni ina aji. Kuma bayan na dawo na samu Lantana ka gabata da lafiya, yanzu jikinta sai rawa yake yi. Ka santa da akwai kafiya. Ga ta nan dai, amma dai gaskiya jikin nata babu daɗi. Kuma ta ƙi yarda mu tafi asibiti. Allah ya kawo ka lafiya.
Assalamu alaikum.
Ah, kamilin mutum.
Ya.
To ya.
Wallahi normal.
Alhamdulillah.
Na zuwa.
Mun dan fita ne wasu uzurruka ne.
Zurruka.
Eh.
Okay, to amma ka je gurin nan kuwa?
Kai. To, kai na fi ka sanin wace ce Lantana. Babu mamaki ta je ma gurin wani bokanta ne ko wani malamin tsibbinta ya bata wani maganin na cewa daga mun yi ido biyu da ita mun haɗe komai zai koma daidai. Ni kuma na riga na rabu da ita, so nake tsakaya da Lantana. Haka ya ta yi nan na yi nan, kaga ba za ta baɗuwa ba kenan. Shine burina da ita gaskiya.
Amma gaskiya Safiya ne kana bani mamaki. Yanzu kana nufin duk wannan soyayyar da kake bani labarin kana walantana duk shiri ne, duk ƙarya ne, babu shi. Wani irin tsira ne wannan kuma sabo kake fito da shi?
Ina son Lantana har gobe ina son Lantana.
Amma kuma ka sake ta?
To ka zo gurin. Ba zai yiwu ba ka yi aure da mace shekara tun ana 6, 7, 8 a tafi har kusan 10 babu ɗa, babu cikakken ɓari, laulayi ko na ƙarya babu. Ba zai yiwu ba. Kai ma kana so ga 'yan dagwai-dagwai a gabanka. Sakin da ne mata shi zai bani dama in je in auro wata in kawo cikin gidan nan. In Allah ya taimaka sai ga ta yi biyu biyu biyu, sai ga nan da nan 6 ko 8 sun taru. Amma Lantana na san ba ta zama da kishiya ba. Don haka ne nemi wannan hanyar.
To yanzu dai duk ba wannan ba. Abin da nake so da kai, kai ƙoƙari ka samu ka je gurin nan. Ka je ka ji menene tukunna mana.
Idan maka alƙawarin zan je ko ba zan je ba, kawai zo ku san da fita zan yi kawai. Amma da za mu gama da kata mu je.
To ba matsala.
Hello? Da gari gani a ƙofar gida eh? To wani asibiti kuma? To ga ni zuwa.
Da dai lafiya na ganki haka kin fito cike da damuwa?
Likita ya tabbatar mana da ina da juna biyu har na tsawon wata 3.
Eh? Juna biyu? Juna biyu?
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka yassa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'un Islamic Center za a samu waraka bi izinin lahi, domin ita ce ake walakani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'ul Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko son. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifan masa da yawan mantuwa.
Istimina'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar insha Allah.
Ina masu fama da ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damu.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Sauran Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin junction ɗin Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Truwa STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka.
Ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.